On Qibla FM. Duk inda kuke saurara ma wannan lokaci, ina hope dukan ku kuna having a good day. Again, assalamu alaikum. Za mu have wani episode na me ke faruwa a duniya on Qibla FM kuma explained. Za mu je daga ƙasar Iran. Akwai matsala fawo, akwai matsala babba daga Iran. A in duniyan kuka fahimce politics na da abin da ake ciki, kun san kama akwai dalili abin da ya sa mutane daga Iran suka fito, musamman kuma matasa, suka ce wai manyan su nan su ja gefe, wai su ja gefe, su sake musu kasarsu ya su build future su. Me ya fito da mutane kan hanyar titi cikin ƙasar Iran? Me ya fito da su? Yau several days ke ga, ko mu ce past week, zanga-zangan yana ta faɗaɗa, yana ta faɗaɗa. Yanzu na on Qibla FM za mu have a discussion. Duk inda kuke saurara ma wannan lokacin, again, suna na Fuad Umar. Za mu yi wani quick episode na shirin mai suna Explained, kuma me ke faruwa duniya. Muna to duniya mu kawo muku latest development da kuma happenings. Ƙasar Iran, kamar yadda kuka sani, wasu kun gan kan wato news channels, abin da ke faruwa shine matasa, musamman mutane yara da manya, sun fito cikin garin suna demand sakiya, suna demand su Ayatollah Khamenei da sauransu, wai su janye gefe, su ba su wato kasansu, su build future su. Wasu mutanen kuma suna da demand daban-daban. Akwai bangarori daban-daban da yake an zo an hadu. To akwai abin da ke ƙarƙashin wannan zanga-zangan da ake yi, wanda manyan kasan shugabannin sun yi zafi domin wani abu na sakewa cikin Iran. Wani abu na sakewa cikin Iran. Nan Qibla FM kuma suna na Fuad Umar, zan explain abin nan yadda za mu fahimci. Na farko, ƙasar Iran, kamar da kowa sani, kasa ne da yake current Iran an kafa shi ne a ƙarƙashin wannan revolution da aka yi 1979, wanda ya zo da mallamai kan mulki, su Ayatollah Khomeini na jiya suka zo har ya kai shi wannan da ke kan mulkin na yanzu, Khamenei. To wannan mulki kuma suna da code daban-daban daban. Kodin kuma ta wurin shiri, musamman wurin mata, irin shirin da ya kamata su yi in za su fita. To wannan matan kuma an sa musu wato wani strict code, dole ne ki sa hijab in kina cikin Iran. Da wannan tun 1979 an ci gaba suna girmamawa, suna girmamawa, amma tun late 2000s nan matan Iran sun fara wato masawa kaman kare a dame su da wannan abin, wai ba dole ba ne sai sun sa. Kuma mun tuna ko wata bauyan Allah wato da aka zo wani lokaci, yan sandan da suke enforce shi wannan dokokin nan suka ganta waje ba ta sa hijabin ba, ya ka gadama tsakanin su da yan sandan, shi aka kama ta. Daga baya gwamnatin Iran ta ce wai matan nan ta mutu. Tana faɗin haka nan shi zanga-zanga ya tashi, mata suka fito. Wannan ranar matan da suka fito sun cire hijabinsu duka, suka ce in dai haka ne rashin sa hijabin zai sa a yi ma matan na wannan abin. Suka ce to wai gwamnatin Iran dukkansu sun fito ya ba sa hijabin ba. Ya kawo matsala, ya kawo matsala. To wannan yana cikin wato irin zanga-zangan da shi gwamnatin bai taba gani ba, don gwamnati ne da yake hannun gwamnati na da ƙarfi, bi na ba su tolerate, ba su bar ana irin wasu wannan wasanni wasannin nan. Wato da ya zo shi haka nan, sai suka take move, gwamnati Iran ya take move. Move da suka take shine mai su yi sauri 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 su ja kunni wannan yan zanga-zangan da kar su encourage wasu kuma su fito. Wurin nan da aka sa musu zafi, yan sanda suka fara kame-kame mutane, suka fara sake musu tear gas da sauransu. To wannan tear gas da sauran da ake sake wani shi zai zama ma wani lokacin ma ana halbewa a wutan mai zafin, wanda wasu ma suka yi rashin rayukansu. To wurin nan ne ƙasashen duniya suka fara ba matan nan support, kaman suna duba abin kaman ana oppress mata ne daga Iran. Shi sa sai matan kuma suka samu suka organize kansu kan wannan fahimta cewa kaman suna fight ne su samu right su da yadda za su yi rayuwarsu, kar wani ya zo ya masa musu su sa kaza ko yadda za su yi shiri a kowane ɓangare na.
Sannan kuma ta kasa kuma akwai wani ɓangare kuma da yake su ba su da yawa, su kuma yan wato luwadi da sauransu. Daga Iran, in aka kama ka kana yi wannan abin da hukuncin ka kisa, haka ake yi. To su kuma lokacin nan da matan suka fito suna zanga-zangan, su kuma sun shiga cikin, suka fito suka ci su kuma yanda ake masa ma mata wurin shirin su da sauransu, su kuma suna da rayuwarsu da suke so su yi, amma hana su. To su yan luwadin nan ba su fito da fuskan su karara ba, domin suka fito da fuskan su karara, bayan an kare an gano su, a kakkama su da sauransu. Amma sun mix cikin wayanda suke zanga-zangan nan. An samu kuma wasu mutane waɗanda su yan adawan gwamnati ne, bi ma'ana 'ya'yan wannan Shah, tsohon gwamnati wanda aka cire sun nan, 'ya'yansu da suka sauran da 'ya'yan kenan. To wannan 'ya'yan nan su suka mix up cikin protest na kuma domin su gan kamar wannan wato ya yi kiran shi wato wannan gwamnati nan sun sauko da shi, an koma baya kamar yadda suke tare da hisa an mix ne. To me ya zo da current situation ga? An yi protest daban-daban, kowane protest kuma da abin da ke inciting shi, abin da ke sa ya faru. Shi sa ina so na kai mu baya kaɗan ne domin mu fuskanci abin da mu gane kaman collectively mutane daban-daban daban suka zo suka tattaru wuri ɗaya suka fara kawo wannan problem ga. Shi sa currently in za mu put it together, Iran tana da matsalan wurin economy ta, Iran tana da matsala wurin kudinta, Iran tana da matsala wurin sanction da aka dibiya mata, sannan Iran tana da matsala wurin shanin mata da rights su da protesting da suke yi da sauran mutane. Yasa akwai economic, political da kuma social. In ka hada ukun ga, su ne suke fitowa. To tun late 2000s nan, mu ce like mu dai baya dai kamar 5-6 years, abin ya wani sanyi kaɗan, amma shi zo tashi kuma. To shi abin kuma ya change style. Yanzu yanda abin ke fitowa daga Iran, abin da ya sa su Ayatollah Khamenei suka yi zafi, suke fargaba shine mutane ma'aikatan gwamnati ma da da ba gan suna zanga-zangan, wasu factories da sauransu, ana gan su kuma suna zanga-zangan, suna mika wuya, suna nuna cewa kaman akwai matsalan ƙasar, akwai matsala. Sa'an nan kuma da in za a yi zanga-zangan, Tehranin ake zuwa a yi shi da zafi-zafi, amma yanzu abin ya canja ma shugabannin. Ana fara zanga-zanga daga Tehran, shi kuma an fara kuma da sauran jihohi cikin wato a Iran. An fara ba wuri ɗaya ban da wuri ɗaya ne. In yanzu Tehran da sun bi wurin da sun gaba da wurin da shi kowai shiru. Amma yanzu ga ana yi daga Tehran, ana yi daga wurare daban-daban kai tsaye cikin ƙasar. Shi yasa abin nan bai da fa bai ba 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 yi yawa wuri ɗaya ba. Da Tehran aka fito kowa wuri yake, amma yanzu ga an rarrabu ne, strategy ne. Wannan strategy kuma yana jawo ma gwamnati nan wato problem, matsala da yadda za ta contain abin nan, yadda za ta contain, don yanzu abin na spread nationwide. Ka ga wani shago na nan, shagon da suke ji da gwamnati da suke bin gwamnati, yanzu su kuma suna cikin zanga-zanga. Waɗanda suka yi wannan revolution daga Iran, shagon da shayi daga cikin Tehran da ɓangarorin Iran, da yawansu su ne suka mara baya aka yi wannan revolution nan. Yau da muke magana, da yawansu in za a yi zanga-zangan suna kulle shagonsu, su kuma su je su yi zanga-zangan. Me yake gaya wa muna nan? Yana fahimtar da mu kamar su kuma sun fara canjawa, hankalinsu ya soma canjawa kadan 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 kadan. A bi mana suna duba abin kamar no, akwai matsala gaskiya, ba batun wai wasu da suke kin gwamnati nan ko revolution nan ba ne, akwai matsala. Domin su kuma me suna sadda shayi da sauransu da kuma abin da ake shan nan, ayakin nan cikin Iran suna sayarwa. To wayanda suke cikin Iran, wai cikin abin da suke ganewa da sauri kamar economy su ta samu matsala shine shagunan wato shayi da wannan ayakin nan, kagan kamar sun kukukulle. In kagan sun fara kukullewa suna shiga cikin wannan zanga-zangan nan, to ka san kamar economy ya samu matsala.
Ka san kuma kaman wannan kuma ya sa gwamnati ya yi zafi, domin supporters su da yawa su suke wannan business nan. Yasa gwamnati ta gan kamar wannan mutanen su kuma suna shiga ciki, suna shiga ciki. Shi yasa in ka put wannan abin nan together, ya bari Iran ta yi zafi. Yanzu nan gwamnati Iran tana duba ya za ta contain abin nan. To yanzu mu move on, mu zo kan wani ɓangare kuma daban on Cable FM. Suna na Fuad Umar. In muka zo kan wannan ɓangare, Iran kowa santa duniya gari ne mai arziki wanda tana sayar da mai, kuma mai shine cinta da shanta, ita ƙasar Iran nan. Amma abin da ya samu Iran ya kawo mata matsala shine me? An sa mata sanction. United States of America ta sa ma Iran sanction. Bodies duniya da dama sun sa mata sanction. Bi na kasa ne mai arziki, tana da kuɗi da za ta solve problems ta wurin economy na. Amma sanction na ya kawo wasu matsaloli daban-daban. Na farko, mai an hana ta ta tafi da shi international market, inda kowane kasa ke kai mai ya je sayar ya samu kuɗi daidai adadin value mai nan, ya kawo ya build kasan shi, ya ciyar da mutanen kasan. An hana Iran ta je da mai ta je ta yi wannan kasuwancin nan. To da aka sanction ta, shi ya zamana hanyoyin da za ta bi ta sayar da mai nan, hanyoyin yanzu ba su da yawa, kidayayyun hanyoyi ne. Sannan kuma duniya kuma in aka sanction kasa, in ka bar samun kana kawo mai a wato international market, to kana bin black market ne, kana bin ta kasa ne, ka yi dabara yanda za ka sayar da mai ka samu kuɗi ka kawo kasanka. To wa'in kuma da yake za ka sayar musu da ire wannan mai nan, su sun san kaman kai kafi bukatan kuɗin ya fi su yanda suke bukatan mai. Domin me? Su suna bukatan mai, amma kai kana under pressure. To kai kuma ya kamata ka sayar da mai. To shi kaga Iran ta zo da mai, kowane mai da ta zo da shi za ta sayar, in ana sayar shi wato $100 per barrel ne, Iran shi ta zo ta sayar shi kamar $20 per barrel. Da na kun gani, shi yasa muka duba 80% loss kenan, discount 80% loss kenan, 80% loss kenan. In ta zo da abin, ta zo ta sayar shi, ana sayar mafari ta sayar shi $100, shi ta zo tana sayar shi me? Tana sayar shi $20. Bi ma'ana ta yi bashin 80%. Kowane $1 tana da losses 80%. To matsayinta kuma gwamnati Iran, wannan kuɗin da take zo da shi 20% nan, 80% da take lose wasu da sanction nan, in ta zo da 20% ba za ta biya mutane kuɗin wata na aikinsu ba, ba za ta keep kasan nan yana run yanda ya kamata ba, domin kuɗin bai kai 20% ta kawo. Inda ta kawo 100 na duka ne ce ta flow, amma tana zuwa da $20 out of every $100. Nan ya kamata ta samu anyan da za ta samu sauran kuɗin nan, ita gwamnati Iran. To anyan da take bi shine me? Tana dibiya ma mutanen kasan nauyin kuɗin taxes, shi ta kara kuɗin ababen da ake cikin garin, shi a kara. Bi ma'ana ba mu samun kuɗin sai da mai, muna so mu manage kasa ko, to ku mutanen ku za ku biya wannan, mu mun lose wannan kuɗin nan. To mutane suna biya wannan kuɗin nan, su ta biya, suna ta biya, amma sai suka fara samu wani matsala. Matsalan nan ne shine me? Kuɗin America, US dollars, bai shigowa cikin Iran. An banned wannan sanction na ya bari US dollars bai shigowa, domin ba ta sayar da wannan mai ta karɓi da wannan kuɗin nan. Shi wannan kuma US dollars, kuɗin America, in ya bar shigowa ƙasar ka, ba ka samun kuɗi da za ka je ka sayi a wato abin da kake buƙata, wato ka kawo cikin ƙasar ka, ba ka samu wannan. To in ba ka samu wannan ababen ka shigo da su ba, which is import, domin international marketing nan ba karɓan kuɗin rial, kuɗin Iran na ba su, kuɗin bola ne wurin international market ba karɓa. She ta zo da US dollars. Wannan sanction da America ta sa mata kuma ya hana ta samu wannan kuɗin nan na US dollars, da shi kuma ake saye kaya international market a shigo da shi kasa. To yanzu mutanen da ke cikin Iran da aka kara musu kuɗin taxes, businesses daban-daban aka kara musu nauyin.
Su kuma sun kasa samun US dollars su so supply da za su fito da shi kasan waje su kawo su sayar su samu ciniki domin su iya suna biyan wannan increases nan. Na mun fahimce ku on Cable FM. Shi yasa an kara musu bashin da za su biya na taxes da sauransu, amma ba su samu anya suna zuwa da kayan da za su sayar cikin kasarsu. Business da za su ya freeze. Government kuma tana bukatan kuɗin nan. Shi ta dibiya musu nauyin. Su kuma mutane na gan kamar to, sanction da kuka je kuka doko kuka kawo yana affect mu, ba mu samun kuɗi, ba mu samun supply chain mu ya stop, gashi guda guda kuma kun kara muna kuɗi, kuka ce wannan 80% loss da kuka samu towards the sanction na mu mutanen ƙasar na mu biya wannan kuɗin nan. Nan suka fito ka anya, yana cikin lissafi da ya fito da matasa anya, suka ce ba za su yarda ba, ba za su yarda ba. To yanzu gwamnati kuma menene mafita? Mafitanta shine ta kara wannan kuɗin nan, mutane su ta samu increases cikin taxes, tolls da sauran abubuwan nan ya yi musu tsada. Kuɗin mai, mai da muke magana, Iran tana cikin ƙasashen duniyan da ke da mai, mai wanda mota ne da sauransu da shi yake ja. Amma yanzu haka da muke magana, kuɗin mai daga Iran ya hau wani adadin nan ka duba ya hau kamar 300%, wani 300%, wani lokacin kuma within wani small period of time sai ya hau kamar 100% times 2. Kuɗin mai kenan garin da yake tana da mai. To me yasa? Domin yanzu ga ai tana kai mai ne ƙasar waje ta yi ta sayar. To yanzu an sanction ta, shi yasa mai da take sayarwa cikin gida wanda da take ba su subsidy take rage musu, ta janye subsidy nan. Kun gane, Iranian government ta janye wannan subsidy na, ta ce a biya kuɗin na full value. Shi yasa mutane da suka saba da wannan subsidies nan, ta jajjanye duka don tana buƙata ta raise kuɗin government. Nan kuma su ma sun saba, suka ce kai, mu kasan da muke da mai, muke da kaza, aka ba mu wannan subsidies, yanzu an ja an ce an janye, an ce mu biya full price. Shi ga mutum kana biyan $2 kuɗin mai, washe gari shi aka ce ka fara biyan $10 per gallon, ya za ka yi? Ka yi fushi. To yana cikin situation nan. To matasan nan da kakanninsu da iyayensu, abin da ya firgita su ya sa wato wannan protesting ya samu karbuwa. Wannan protesting ga kuma daban ne, ba irin kamar protesting da suke yi wani fada tsakanin su da Israel ko wani abu da a wannan batun kuɗi ne da tattalin arziki, economy ne shi ke forefront. Shi yasa matan da suka fito da su kuma suka zo suka shiga ciki a game da wannan wato ya ke kiran shi, what do you call it, right mata da sauransu nan. Wannan matan da suka fito na ba batun su ke gaba yanzu ba, amma su kuma sun shigo ciki, yan luwadi kowa ya shigo ciki, amma economy na shi ke gaba, shi ya kawo matsala. In kana son ka gane yadda economy na kuɗin tattalin arziki da business ya samu matsala daga Iran da kuma mutanen da yake sun tattara kudadensu suke cikin fargaba, bari in baku wannan breakdown yanzu nan. In muka duba, mutane ku buɗe kunninku da kyau on Cable FM. Kuɗin Iran, kudinsu ana kiran shi rial, kuɗin Iran kenan, Iranian wato rial. An muka je baya 2011, 10 to 11, 2010 to 11, kowane $1 yana baka nawa? Yana baka 10,000 riyals. Mu duba da kyau, suna na Fuad Umar on Cable FM, domin ku gane yadda abin ya kai ya yi zafi kuma ya collapse. Kowane $1 2010 to 2011, 2010, kowane dala ɗaya yana baka riyals dari, dubu dari, no, dubu wato 10. Kowane dala ɗaya yana baka riyal kuɗin Iran wato 10,000 yake baka. To muka zo from 2011 na muka zo 2017, sai canja kuɗin ya soma zama walakancin shi ya je kasa, ya zama wani kuɗin aljannu. Yanzu $1 2017 shi zo na baka 40,000 riyal. Kun ga riyal na fadiwa, dollar na saye. $1 2010 yana baka 10,000 riyals. Yanzu 2017 $1 yana baka nawa? 40,000 riyals, kuɗin Iran 40,000. To mu zo kasa, 2022, $1 yana baka 300,000 riyals. Subhanallah. Ku duba, kun ga trending nan. Mun fito 2010 to 2011, $1 daga Iran yana baka 10,000 riyals, yana baka wato 10,000 kuɗin Iran kowane dala ɗaya. She muka zo 2017, kowane dala she fara baka wato kuɗin Iran 40,000. Kudin ya faɗi 40,000 riyals. 40,000 riyals sai fara baka. She muka zo 2022, $1 nan yanzu yake baka 300,000 riyals. Kuɗin ya collapse. She yanzu mu zo yau da muke maganan ga, $1 cikin Iran yana baka 600,000 riyals. Economy ya collapse. Economy ya collapse. Garin ta samu matsala. Shi ne manyan ga su wato Ayatollah Khamenei da sauransu da suke leadership suka feel pressure, domin protesting nan shine matsalar nau. Domin mutane na nan, wasu tsofaffin da suke bayan governmentin, abin da yasa suka juyo suke ja kadan, su ma suke zanga-zangan, da su ne ƙarfin mulkin nan, shine sun tara kudade da za su yi ma 'ya'yansu wani abu gobe, future. Wasu matasan kuma sun doki shekara kusan 10 sun tara kudade domin me? Su sayi gidaje, su kuma su build family, su yi aure, su shiga gidan, su sayi motoci da sauransu. To yanzu shi aka waye gari, shi aka ce maka kuɗin da ka doki shekara 10 ka taran nan, yau ka lose 98% value shi. Bi na motan nan ko wato tayin motan baka ka sai balanta na motan. Situation da ake cikin daga Iran kenan. Kuɗin da ka tara shekara 10 ko shekara 10 da ka tara kana son kai wani abu da shi, yau in ka fito da wannan kuɗin da aka je ka sai wani abu Iran, kuɗin ya faɗi 95 to 98% value. In mota ne ka tara ka sai, shi kana samani kamar kana bukatan maybe $10,000 cikin kuɗin riyal sun kai lissafi. To in ka zo da wannan kuɗin Iran na yau, adadin ka samu, amma ga motan nan, amma adadin bai sai wannan motan nan, ko tayin mota bai sai. Kuɗin ya faɗi 98%, value shi ya collapse, ya collapse. To wannan mutanen da ke aiki gwamnati, mutanen da ba su aiki gwamnati daga Iran, ordinary citizens, mai sadda shayi, mai wanke kasake, dukkansu ya shafe su. Shi ne matsalan nan. Da waɗanda ke goyon bayan gwamnatin nan, su kuma ya shafe su. Wasu suna da kudadensu daga bankin, kuɗin ya zama kuɗin bola, ba mai so, ba mai so. Kuɗin ya bata, kuɗin ya collapse. Mutanen kasan da kansu suna gudun kuɗin nan. Kuɗin bai da mana, kuɗin Iran bai da mana yanzu nan. Sanction nan shi ke cin nan. Shi ne matasan suka ce wai inda haka kuɗin zai ta fadiwa da sauri, yana ta crashiwa, wai menene muhimmanci su keep governmentin nan? Yana cikin wannan matasan da suke bayan su, hankalin su ke canjawa, suke so yanzu ga ayi sakiya. Domin muka duba again 2010 to 2011, 1 US dollar, kuɗin America ɗaya, $1 kuɗin America yana baka kuɗin Iran, wato riyal kenan, 10,000 yake baka kowane dala ɗaya, 10,000. To shekara dubu da goma kenan, 10,000 kenan, 2010, 2000 wato 10 kenan, 2010, 2011, kowane $1 yana baka 10,000 riyals. Dala ɗaya yana baka kuɗin Iran 10,000. She muka zo shekara 2017, kowane dala ɗaya yana baka kuɗin Iran 40,000 riyals. Kuɗin ya kara fadiwa.
She muka zo shekara 2022, kowane dala ɗaya 2,000 kenan 2022. She kowane 1 US dollars ya fara baka 300,000 riyals. Kowane dala ɗaya yana baka nawa? Yana baka kuɗin Iran 300,000. Abinda da 2010 yana baka 10,000, yanzu 2022 ga yana $1 yana baka kuɗin Iran 300,000. To yau da muke maganan ga, $1 daga Iran yana baka 600,000. Shi da mutane suka ce wai gwamnati ta kawo musu aiki. Yanzu kuɗin da suka save shekaru da shekaru, shekaru da shekaru, unbelievable fa. Suka save wannan kuɗin nan for many years na kuɗin ya zama kuɗin bola yanzu. Abin ya yi sad, ya yi sad. Shi sa shi ne abin da mutane suke kai, suke ciki kuma suke manage. Muna fata wato komi ya yi okay, amma komi is not okay. Iran ta yi zafi. Wannan kuɗin kowa cikin garin shi yake ci. Kowa cikin garin da ke niyyar sayi mota da wannan kuɗin yake sayi. Ba su da US dollars. Sanction ya bar bai shigowa. Iran ta doki mai, sanction ya hana ta ta je ta sayar international market inda za ta anso US dollars ta kawo. An hana ta. US dollars kuma ba ta samu ba, sauran ababen da ya kamata ta so ta kawo kasan ya kawo saukin ba ta ta sayi. Mai da take labewa kuma ta sayar shi ta gefe kuma, kowane dala 100 tana sayar shi $20. Kowane dala 100 shi ta sayar shi kamar wuraren $20. Tana samun kusan 80% losses. In ta zo da wannan $20 nan, abin da ya kamata zama $100, ba ta ta run garin da shi. Ya da ta samu sauran 80% nan? Shi ta fara kawo, tana hike wurin taxes da sauran ababen, tana dibe ma mutanen kasan nauyin su su kawo mata wannan kuɗin. Mutanen kasan kuma suka ce wannan sanction nan ya ki ba su dama su so abin da su kuma za su jujjuya su samu riba, balantana su ta biyan wannan karin da ake musu na taxes da sauransu. Shi ya sparking su suka fito suka ce a'a, in dai haka nan ne ƙasar ba ta tafiya daidai, manyan nan kuma wasu sauka. Wasu sauka. Sun mix, abin ya change yanzu. Wasu na batun shanin right mata, wasu ɓangaren kuma suna batun economy. Amma economy ya doki forefront, shi ke gaba yanzu. To yanzu wani anya ne gwamnatin za ta samu ta shirya ta solve wannan problem ga? Shi ne fa. Domin an daure, an daure kafa Iran, an daure hannunta yanzu. Economy ne ya fara samun matsala kuma yana fadiwa da sauri-sauri. Kuɗin na fadiwa da sauri-sauri. Wannan kuɗin kuma shi mutanen kasan suke appreciate economy da shi. In ya ci gaba na fadiwa haka nan, ba kan da za a yi su zauna su shiru su ce suna bayan gwamnatinsu. Ba wai lokacin yaki, binda ana yaki ne shi ake kama su, amma yanzu ga ba wani abu yaƙin da ake yi. Abin da ke kawo wannan abin ne sanction nan ne. Kuma su shugabannin Iran kuma sun ce ba masa musu su janye batun wannan wato nuclear program da suke yi na ba wanda zai masa musu su janye, suna kan bakansu. Amma za su yi shi ne da niyyar zaman lafiya, ba domin su fitine wani ba ne. Ta wannan kuma aka ce Western nations su United States of America suka ce Iran ta wanke ta bar wannan abin nan duka, an daga wannan sanction nan, da kuma ta ba mutane kuma 'yanci cikin kasanta, musamman mata da sauransu, an cire wannan sanction nan. To wannan guda biyun ga abu ne da ke zai wuya Iran ta accept. Na farko, Iran ta ce wannan batun a ta cire dokoki domin ta ba wasu 'yancinsu, wai wannan na kama an ce kamar ta suspend wasu ababa na addini kenan.
Wai ba za ta yi ba domin wannan code na duka Musulunci ya nuna wannan ba za ta yi ba. Ta ɓangaren kuma ta bar batun nuclear program nan, wai wurin nan kuma gaskiya akwai mutane wannan guwan nan da su suna da wannan abin nan da ba hana su su ka su yi ba, amma Iran ana masa mata ka ta yi. Ta ce wai a wannan mutane ba su da niyan kirki game da Iran, amma ita tana yin nata ne domin zaman lafiya. Wannan shine brief explanation da Cable FM muka kawo muku a wannan lokaci. Ba da jima ba mun dawo mu kawo muku more update. Suna na Fuad Umar. Until the next presentation, na ce muku salamu alaikum.